Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na huɗu. Bismillahir rahmanir rahim. Na ji gaskiya zai yi daɗi auta, bari in sauke tukunyar in gani ko ta dahu. Sauke ki gani. Ƙara tashi ta yi ta isa wurin murhun, tana zuwa ta buɗe murhun tukunyar abincin tare da ɗibawa ko ta dahu, tare da dubawa ko ta dahu. Ganin ruwa ya tsane yasa ta samu ta rage ta sauke tukunyar a murhu. Tana saukewa ta shiga cikin ɗakin Umma, ta ɗauko plate ɗaya ta sabuwar kular Umma ta fito da su, ta yi ta kwashe taliya ta sanya a kula. Sauran kuwa ta juya a plate tana nishi da haki kamar wadda ta yi aikin ƙarfi. Wadda ta juya a kula ta kai shi ɗakin Umma, na plate ɗin ta ajiye a gaban Umma ta ce, "Umma, ga sauran da na juye mana." "A'a diyar albarka, kin yi ƙoƙari, sannu da aiki." "Yauwa Umma, wallahi aiki da wuya yake. Aiki kam yana da wuya sosai har dai idan baka saba ba. Ba a sabo da wahala sai dai idan ta kama dole. Na ji sarkin daɗin baki." Husna bata sake cewa komai ba sai da taliyar ta huce sannan ta yi wa Umma bismillah. Loma ɗaya Umma ta yi ta bar mata ta cinye ita kaɗai, ba wai saboda bai yi daɗi ba, sai dai domin ganin ko ita kaɗai za ta iya cinye taliyar. Ta yi daɗi sosai ba laifi. Tana gama ci ta wanke plate ɗin ta mayar da plate ɗin ɗaki. Komawa wurin Umma ta yi ta zauna suna fira jefi jefi. Can suka ji tsayuwar motar Sirat, yana faka motar ya shigo da sallama cikin gidan, hannunsa ɗauke da ledodi guda uku manya manya. Yana isowa wurin Umma ya gaishe ta, ta amsa masa fuskar ta ɗauke da annuri da far'a. Bayan sun gama gaisawa, Husna ta gaida shi, ya amsa mata cikin sakin fuska kamar ya ga Siyama. Mika mata ledodin yayi, Husna ta amsa, sannan ya ce mata ta je ta sanar da Siyama ya zo. Da ledodin hannunta ta nufi room ɗin Siyama, kwance ta iske ta tana chatting da wayarta sai murmushi take. Jin motsin tafiyar mutum yasa ta waigo, tana ganin Husna da ledodi ta gane Surat ya zo. Zaune ta tashi murmushi kwance a saman fuskar ta ce, "Hala Siraja ya zo ko?" Ajiye ledodin ta a gaban Siyama tana dariya ta ce, Yanzu nan ya zo anti, ki je yana jiran ki, sannan na dafa masa taliya tana ɗakin Umma, ki kai masa." Siyama ta girgiza kanta ta ce, "Ki je da kanki ki kai masa, ga turan can da dambun nama, ki kai kafin in zo." Husna ta tashi tsaye ta ce, "To yayi, duk yanda kika ce haka zan yi." Tashi ta ɗauko turan a hannunta ta nufi ɗakin Umma domin ta ɗauko kular taliya. Tana ɗauka ta yi wa ya Siraj jagora zuwa falon babansu, wanda idan ya zo a kowane lokaci a nan ake yi masa masauki. Yaya Siraj ya zauna saman kujera, Husna ta aje masa tire a gabansa sannan ta fice daga cikin falon. Ƙara kintsa jikinta Siyama ta yi sannan ta sanya hijab kalar kayanta, direct ta nufi hanyar falo tana tafiya kamar ba ta son taka ƙasa. Ta isa, ƙamshin turaren sa ya bugi hancinta, ta lamshe idanuwa cikin jin wani irin sanyi na kwaranya a cikin ƙwaƙwalwarta da jijiyoyin kanta. Murmushi ne shimfiɗa a fuskarta ta yi sallama. Siraj ya yi mata kallon ƙauna tare da amsa mata sallama cikin walwala. Ƙarasowa ta yi ta zauna saman cinyoyin saman kushin yayin da Surat yake jifanta da kallon soyayya mai ɗauke da ma'anoni. Can ya sanya hannunsa ya tsiyaye ruwa kaɗan a kofi ya sha, bayan ya mayar da kofin sannan saman tire ya ɗauko kansa ya kalle ta ya ce, "My life, ina fatan kin fara shirye-shiryen auren mu ko?" "Na fara," in ji Siyama cikin kunya da ƙaunar Siraj. Siraj ya muskuta ya ce, "Da kyau, da farko dai dalilin da yasa na zo wurinki, ina son ki gaya min nawa kike buƙata na hidimar biki, sannan ebes nawa kike so a yi." Siyama ta sanya tafin hannu ta rufe fuskar ta cike da matuƙar kunya, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Walima kawai ta isa sweetie, kuɗi kuma ko nawa ka bayar ba matsala." "Ok, tunda kin ce walima ta isa, na fahimci kunya ta yake ji, zan yi maganar kuɗin da kuke buƙata da ƙawarki Fatiya. Ni a ganin na mun kusa zama ɗaya, saboda haka babu kunya ko ɓoye-ɓoye a tsakanin." Janye idanu hannunta ta yi akan fuskar ta, ta noƙe kanta a ƙasa ta ce, "Duk budurwa mai mutunci kunya ta zama wajibi a gare ta, sannan ai ka san kunya yana daga cikin imani. Gaskiyar ki masoyiyata shi yasa nake ƙara ƙaunar ki a zuciyata saboda nutsuwar ki da hangen nesa. Yauwa, na manta ban gaya miki ba, Mommy Amatullah tana gaida ki." Jin ya abuci sunan matarsa sai daga gaban ta ya faɗi ras. Zuciyarta ta girgiza, a hankalinta ya ɗunguma. Wani irin tsoro da fargaba na yawan cikin zuciyarta, amma da yake ba ta son ya fahimci tana fargabar aurensa, ta tattaro dauriya ta ƙaƙaro murmushi da bai kai cikin zuciya ba ta ce, "Ayya Allah sarki, ni ma ka ce ina amsawa ina gaida antina." Sirat ya ji daɗi sosai har a zuciyar shi domin ya san cewa Siyama tana da ladabi da haƙuri, ya kuma tabbatar ba za ta bashi matsala ba a cikin zamantakewar rayuwar auren su. Shi yasa yake ƙara son ta da gaskiya. Numfashi ya sauke tare da yin gyaran murya ce, "A gaskiya na ji daɗin yadda kike nuna kina son kowa nawa da gaskiya. Da yardar Allah idan muka yi aure zan baki kulawa ta musamman tare da nuna miki tsantsar soyayyar gaskiya. Siyama, ba wai kyawun ki ne ya ja ra'ayina zuwa gare ki ba, a'a, yawon halinki da tarbiyyar ki su ne suke ƙara sanya ni nutsu a cikin kogin soyayyarki." Hakika Siyama ta ji daɗin kalaman soyayyar da Surat ke faɗa mata har cikin jinin jikinta. Wani irin abu ne take jin sa yana yawo a cikin sassan jikinta gaba ɗaya da ƙwaƙwalwarta ta kasa yin ƙwaƙƙwaran motsi sai sauraron sa take yi cikin nutsuwa. Ganin ya kai aya yasa ta ɗago idanuwanta taraf suka faɗa cikin na Surat.
Sun jima sosai suna kallon junansu, sannan ta daure ta kauda kanta gefe ta ce, "Ina son ka Siraju fiye da yadda kake ƙaunata. Alal haƙiƙa ka nuna ƙauna da tsantsar soyayya gaskiya wanda babu ƙarya a cikinta. Ni ma ban da abin so sama da kai masoyina. Fatan shine idan muka yi aure ka riƙe ni amana bisa gaskiya, komai rintsi komai wuya, kada ka juya min baya sweetheart. Tabbas idan ka yi min butulci har abada ba zan taɓa mantawa da cutar da zuciyata da ka yi ba. Ki kwantar da hankalinki diya, ruwa ko iska babu isa su tarwatsa ganin soyayyar mu ba. Sannan har abada bana fatan ranar da za ta zo in ci amanar ki. Soyayyar da nake yi miki daga Allah ce, mutum ko aljan sun yi kaɗan su shiga tsakaninmu. Zan iya bakin ƙoƙarina wurin ganin na yi adalci a tsakaninki da Sumayya." Ta ji daɗi a zuciyarta matuƙa. Kallonsa ta yi ta ce, "Na gode sosai, ya kamata ka ci koda dambun nama ne Habibi." Ya girgiza kansa ya ce, "A ƙoshi nake, Sumayya ta yi min girki mai daɗi na ci, zan je da shi gida in ci a can ni da yara." Ambaton sunan Sumayya da yayi sai da ta ji masifaffen kishin sa yana taso mata, sannan ga wani irin ƙololan baƙin ciki da ya tokare mata a ƙirji. Addu'ar yaye baƙin ciki ta dinga yi. Addu'ar yaye baƙin ciki ta dinga yi har ta ji nutsuwarta ta dawo daidai da ta ƙago murmushi ta yi ta ce, "Ba damuwa, ka ce mata ina gaishe ta, za ta ji da yardar Allah." Fira suka ci gaba da yi. Daga ƙarshe da zai wuce ya ajiye mata kuɗi masu yawa ta ƙara a cikin hidimar biki. Sannan ya bata 2,000 ta ba Husna, da ƙyar da sun ƙoshi ta amsa, ko shi sai da ya nuna ɓacin ransa da zai wuce har wajen motarsa ta raka shi. Ya tayar da motar ya nufi hanyar gidansa, ita kuma ta juyo ta koma cikin gidansa cike da shauƙin soyayyar Suraj muradin zuciyarta. Washe gari ya tura abokanansa guda biyu gidan su Fatiya suka yi maganar kuɗin da zai bayar, 200,000 ya ba abokinsa suka fara ba Fatiya. Ana bata kuɗin bayan sun tafi, ita kuma ta shirya ta nufi gidan su Siyama domin su yi shawarar da ya kamata da kuɗin. Tana shiga cikin gidan ta iske Husna saman tabarma tana yamutsa fulawa za ta yi fanke ta ci. Ganin ta yasa Husna ta ce, "Anti Fatiya, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Husna. Ya Husna, Siyama tana cikin?" Husna ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh, tana cikin ɗakin Umma. Umma ce bata nan, ta fita gidan maƙwabta." Fatiya ta ji daɗin ta ce, "Na ji sarauniyar surutu." Gama maganar ta take da wuya ta nufi cikin room ɗin. Siyama zaune ta iske ta saman sallaya ta gama sallah tana jan carbi. Samun wuri Fatiya dai ta zauna tana jiran ta ƙare abin da take. Siyama tana gama jan carbi ta fara kwararo addu'o'in neman tsari da kariya. Ta jima sosai tana yi, sannan daga ƙarshe ta shafa addu'a a cikin fuskar tata. Husna ganin Anti Siyama ta yi tana gama shafa addu'ar a fuskarta ta jiyo tana fuskantar Fatiya da ke zaune tana jiran ta tace, "Ƙawata, sannu da zuwa, har kin iso?" Fatiya ta yi fari da idanuwa tace, "Eh, na iso, ya shirye shirye?" "Alhamdulillah Fatiya," cewar Siyama. Fatiya ta gyara zamanta tace, "Yauwa, dama ina son in sanar miki mun yi waya da Sirat jiya har ya aiko da kuɗi masu ya ce in baki ki ƙara cikin hidimar biki." Siyama ta ce, "Allah sarki, shi dai baya gajiya da yin hidimomi, yana son ki shi yasa ya damu da ke, bari in baki kuɗin." Sanya hannu ta yi cikin handbag ɗinta ta ɗauko 200,000 ta miƙa wa Siyama. Cikin tsantsar mamaki sosai Siyama take kallon kuɗin, jikinta har ya fara rawar tsoro, bakinta ya yi mata nauyin, da ƙyar ta amshi kuɗin ta ajiye a gabanta ta ce, "Shi ya baki kuɗi masu yawa haka? Ai gaskiya wannan kuɗin sun yawa sosai Fatiya." Fatiya ta ɗan harare ta ce, "Abokinsa ya aiko gidanmu suka kawo min kuɗi, ba su yi yawa ba saboda kin ga bikin ki ya kusanto kuma kin san hidimar aure ba wasa ba ne. Ai kin ce masa walima kawai zaki ko?" "Eh, ita kaɗai ta isa, bana son harka da bid'a." "Yayi, kin ga za mu ɗauko mai gyara miki jiki har na tsawon sati ɗaya, sannan wurin yin miki make up sai da kuɗi, saboda haka ki ajiye su za su yi miki amfani." "Duk yanda kika ce haka za a yi, amma kina ganin baya zaton saboda kuɗin sa nake son shi?" "Af, maganar banza ce wannan, roƙonsa kika yi ballantana ki ji tsoron ya ce wani abu." "Ba roƙonsa na yi ba, saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki ki bar arziki, ana gama biki lafiya shikenan." Siyama ta jijjiga kai alamar gamsuwa ta ce, "Haka ne, gaskiya ne. Yaushe za mu shiga kasuwa?" "Ki bari gobe idan Allah ya kai mana rai." "To shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya." "Amin Sumayya." "Amin Siyama." Washe gari tun da safe misalin ƙarfe 9 na safe Fatiya ta shirya zuwa wurin Siyama suka wuce kasuwa. Kafin su tafi sai da suka sanar wa Umma za su tafi, ta yi musu addu'ar a dawo lafiya. Ficewa suka yi daga cikin gidan suka nufi kasuwa. Sayayya suka yi mai yawa domin sai da suka yawace kasuwar gabaki ɗayanta. Suna kammala sayayyar suka nufi wani wurin buga stickers da memo wanda za a buga musu su raba wa 'yan uwa da abokan arziki. Kuɗin da za su bashi ya lissafa musu suka biya, sannan suka fito daga shagon suka nufi gida. Bayan wata ɗaya a lokacin ne bikin Siyama ya ƙara matsowa kusa. Duk abin da ya kamata an siya mata gwargwadon ƙarfin iyayenta, duk abin da ya dace ita da ƙawarta Fatiya sun siyo, sun liƙa stickers, ga robobi da abokitaye da suka siyo. Sannan ya Sirajo ya buga inviting card ya kawo mata har gida. Tun ana saura sati 2 Umma ta ɗauko mai gyaran amare wanda ta shahara ta yi suna akan gyaran amare ciki da waje, har wasu abubuwan marasa daɗi ake bata tana sha. Kulawa ta musamman ake bawa Siyama. Kafin ka ce kwabo yanayin fatar ta canza kamar tarwaɗa, ta yi wani irin fitinannen kyawu fiye da misali. Fatar ta yi luwai-luwai, kamshi mai daɗi sai tashi yake a jikinta. Husna sai murna ake yi antinta za ta yi aure. Ana saura kwana 3 ɗaurin auren su baki da abokan arzikin yan uwa suka sauka a gidansu. Gida ya cika makil babu masaka tsinke, sai fira ake da barkwanci. Ita kuma Siyama tana ƙunshi a ɗaki ita da ƙawayenta, babbar aminiyarta Fatiya.
Ita ce ƙirjin biki, sai ƙawayenta biyu su Bela'u da Nasiba. Su ne ke yi mata dukkan wasu hidimomin da ya kamata. Zaune suke saman katifa suna zolayar Siyama, wanda tun ana saura sati 2 ɗaurin aurenta jikinta ya matuƙar sanyi. Tsoro da fargabar rabuwa da iyayenta ne ke ta sa zubar da ƙwallon rabuwa da ahalinta. Ya za ta yi tunda Allah ya kaddara kowace ɗiya mace sai ta bar gidan iyayenta ta tafi gidan mijinta? Hawaye ne masu matuƙar zafi suka gangaro daga idanuwanta. A kaikaice ta sa hannu ta share saboda ba ta son su Fatiya su gani. Fatiya ce ta fara ɗauko chapter ta ce, "Ƙawaye na, kun san wani abu?" Da sai bata mayar da hankalinta wurin Fatiya ta ce, "Sai kin faɗa, muna jinki." Fatiya ta ɗan zaro idanuwanta tana murmushi ta ce, "Kwana 3 ya rage Siyama ta zama matar Suraj, ya kamata mu haɗa mata fatin taya ta murnar aurenta." "Ye, gaskiya ne wannan maganar taki, haka take." Siyama ta kusa shigewa ɗakin aurenta, in ji Bela'u. Fatiya ta sake cewa, "Haka ne, gobe fa za a yi walima, jibi sai mu yi fatin, ko ya kuka gani?" Tsarin yayi Fatiya ta ba matsala, Allah Ubangiji ya kai mu mana rai, cewar Nusaiba tana murmushi. Bela'u ta ce, "Amin." Siyama dai kanta a duƙe yake, duk abin da suke faɗa tana jin su, ita dai ba jin daɗin zuciyarta. Jimami da raɗaɗin rabuwa da su Umma kawai take, jikinta yayi laƙwas, su kuma firar suke cikin nishaɗi da farin ciki mara misaltuwa. Sai ga Salama Husna ta shigo cikin ɗakin ta gaida su, suka amsa mata. Fuska ta ɗauke da annuri ta ce tare da kallon Siyama da ta gaji zama ta shingida saman kujera ta ce, "Anti ya Siraja yana miki sallama." Da ƙyar ta buɗe baki ta ce mata, "Ki ce masa ina zuwa."